Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari takaitaccen labarin daga Algaita Mix TV. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta duƙufa wajen gano ƙarin mutanen da suke kalaman ɓatanci ga gwamnan jihar Kano, Malam Aminu Ado Bayero, yayin da suka duƙufa wajen bincike a kan lamarin. Lamarin ya faru ne bayan da aka je ƙarin buɗe asibitin Hasiya Bayero, wanda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya jagoranta wajen zuwa buɗe asibitin, yayin da suka je tare da sarkin na Kano, Malam Aminu Ado Bayero. Binciken ya gano aƙalla mutum shida wanda suka yi kalaman ɓatanci ga sarkin Kano. Wanda kuma zuwa yanzu an tabbatar da mutum shidan wanda suka yi kalaman ɓatanci ga shi sarkin Kano, Malam Aminu Ado Bayero. Rundunar 'yan sandan dai ta duƙufa binciken ne, yayin da shugaban rundunar 'yan sandan Usaini Gumel ya sanar da haka. Malam Usaini Gumel ya tabbatar da hakan yayin da yake magana akan kalaman ɓatancin da suna neman su jawo tashin hankali ko kuma tashin tashina, wanda hakan ya jawo yamutsa hazo, wanda asibitin yana nema ya kasa buɗuwa a wannan lokaci. Ranar Litinin ne dai, kamar da kuka sani, aka je buɗe asibitin na Hasiya Bayero. Masu sauraron mu, ku biyo mu Algaita Mix TV